له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 1 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1443, wanda kuma yake daidai da 8 ga watan 10 miladiya ta 2021. A wannan majalisi na mako-mako da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara, muna cikin ayatul daini. Wannan ita ce shine majalisinmu na 256 a cikin tafsirin wannan sura. Kafin mu shiga tafsiri, akwai ɗan uwa Malam Kabiru Musa Adam, wanda Allah ya mahaifiyarsa rasuwa ranar Lahadi. Akwai kuma har ila yau ɗan uwa Abubakar Umar Disu, wanda shi kuma Allah ya wa ɗan uwansa rasuwa yau Juma'a, kai masa jana'iza a wannan masallacin. Mu yi musu addu'a, Allah subhanahu wataala ya gafarta musu, Allah ya sa sun huta, Ubangiji subhanahu wataala ya haskaka musu makwancinsu, Allah ya yalwata musu kabarinsu, Allah ya yafe musu kurakuransu, ya sa aljanna ce makomarsu. Allah subhanahu wataala ya bawa ƴan uwansu ladan haƙuri da juriya bisa rashin su. Duk waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah subhanahu wataala ya yafe musu, ya gafarta musu, ya sa aljanna ce makomarsu. Marasa lafiya, Allah ya ba su lafiya. Duk masu buƙatu na alkhairi, Allah ya biya musu buƙatunsu. Wanda suke cikin damuwa, Allah ya yi musu damuwarsu. Allah subhanahu wataala ya sa mu cika da imani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى، إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه، وليكتب بينكم كاتب بالعدل، ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله، فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا. فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل، واستشهدوا شهيدين من رجالكم، فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى، ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا، ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله، ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا، إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها، وأشهدوا إذا تبايعتم، ولا يضار كاتب ولا شهيد، وإن عليم.
Allah subhanahu wata'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuh. Idan kuka bawa junanku bashi zuwa wani lokaci sananne, to ku rubuta shi. Wal yaktub bainakum katibun bil adl, a samu mai rubutu ya rubuta shi tsakaninku da adalci. Da wannan gaba ita muka kwana akan ta. Wal yaktub bainakum katibun bil adl, a samu mai rubutu ya rubuta shi a tsakaninku da adalci. Allah subhanahu wata'ala a gabar baya yayi magana, yayi umarni da cewa a rubuta bashi, umarni yayi a rubuta bashi. Idza tadayantum ila ya ayyuhal ladzina amanu idza tadayantum bidaynin ila ajalin musamman faktubu. Sauraka gabar farko umarni ne da a rubuta, kwadaitarwa ne, jan hankali ne kan cewa a rubuta bashi. Sai kuma wannan gabar wal yaktub bainakum katibun bil adl, ta kuma umarni ne da cewa ga wanda ya kamata ya rubuta a tsakaninku. Wato umarni ne na a samu wanda yake marubuci wanda zai rubuta wannan bashin da ya wakana tsakaninku. Saboda haka a nan Ubangiji subhanahu wata'ala yana bayyana cewa a samu wanda ya iya rubutu kuma yake da ilimi, yake da fiqhu, yake da fahimta, ta yadda yake da sanayya ko sanin abin da ya danganci mu'amalar bashi, yana da ilimi da sharuɗan da ya kamata a gindaya da kuma yadda ya kamata a rubuta wannan bashin a tabbatar da shi. Ya san irin sharuɗan da ya kamata a saka da waɗanda suka halatta a saka, ya san waɗanda ba su halatta a sa ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce to ya rubuta wannan bashin tsakaninku bil adli, da adalci. Wato aka togace ko aka ƙayyade wannan rubutun da zai zanto da adalci. Adalci ana nufin cewa kada ya karkata wani ɓangare, kada ya karkata ta ɓangaren wanda ya ci bashi ko ya karkata ta ɓangaren wanda ya ba da bashi. Kada ya ƙara akan abin da yake shine asalin bashin, kada kuma ya rage akan abin da yake shine asalin bashin. Ya rubutu da adalci, kada ya zanto ya rubuta sharuɗan da suke na ɗaya ɓangaren ya rubuta sharuɗa wanda suke masu tsanani, ɗaya kuma ɓangaren ya rubuta masa sharuɗa masu sassauci. Wato ya zanto da wanda zai ba da bashin da wanda aka ba wa bashin dukkaninsu an yi rubutu wanda yake cike da adalci a tsakaninsu. Kada ya zanto an gindaya wasu sharuɗa masu tsanani a ɗaya ɓangare banda ɗaya ɓangare, ko a ginda wanda ya ba da bashi sharuɗa masu tsanani, ko kuma shi wanda aka ba wa bashi a sa masa wasu sharuɗa masu tsanani. Ya zanto an kula da wannan bashin da aka rubuta da aka bayar da asalin abin da aka bayar da bashi da kuma irin ƙa'idojin da ya kamata a gindaya a wajen wannan rubutu, wanda wannan yana buƙatar a samu wanda ya san ƙa'idoji na bashi da kuma abubuwan da ya kamata a gindawa kowane ɓangare cikin wannan mu'amala. Sannan ya san cewa akwai irin sharuɗan da ya kamata a saka saboda za su yi, akwai kuma sharuɗan da bai kamata a sa ba saboda in an sanya su ba za su yiwu ba. To dole dai mai rubuta bashi, mai rubuta wannan bashin ya zanto yana da wannan ilimin, duk ya san waɗannan abubuwa. Kai ya zanto wani ne wanda bai san yadda ake rubuta sharuɗan cin bashi ba ko yadda ya kamata a tsara waɗannan sharuɗa na ɓangarori biyu a ciki zai rubutun. A'a, ya zanto yana da ilimi, ya san irin wannan mu'amala ga irin yadda ya kamata a yi ta. A nan za mu ga Ubangiji subhanahu wata'ala ya kirawo shi katib, an sifanta shi da katib don a nuna maka cewa yana da ƙwarewa a harkar rubutu. Ba wai kawai haka nan aka tsince shi a hanya ba aka ce kawai zo ya rubuta. A'a, wani ne wato ƙwararre, an san shi da ilimi kuma an san shi ya san wannan harka. Saboda haka lokacin da aka neme shi ya rubuta, ana tsammanin zai rubuta abin da ya dace. Saboda haka anan Ubangiji subhanahu wataala ya umarce shi da cewa ya rubuta, wal yaktub bainakum katibun bil adl, ya yi rubutu kuma rubutu wanda yake cike da adalci, wanda babu san kai a ciki, babu goyon bayan wani ɓangare banda wani ɓangare, babu abin da zai nuna A cutar da wani ɓangare banda wani ɓangare, wato zanto an rubuta abin da ya shafi shi wannan bashin da gwargwadon abin da aka ba da bashin da yawansa da kuma sanda za a biya, lokacin da za a biya, da shaidun da za su yi shaida, duk ya zanto an rubuta wannan. Kuma wannan yana buƙatar ya zanto an yi rubutun ta yadda duka biyun, da wanda ya ba da bashi da wanda aka bawa bashi, duk za su fahimci abin da aka rubuta, za su fahimci sharuɗan da aka gindaya na wannan bashin, sharuɗa ne da kowa ya amince da shi. Wannan yana buƙatar ya zanto an rubuta shi da yaren da za su fahimta. Saboda ba daidai ba ne ya zanto a masu wato wanda za su ƙulle wannan yarjejeniya ta bashi ya zanto suna wani yare kuma an rubuta shi wannan bashin da wani yare daban. Kai ya zanto a Hausa suke ji kuma a je a rubuta abin da Larabci ko a rubuta da Turanci. To kaga a nan za a iya zuwa a samu tangarɗa nan gaba, wani ya zo ya ce shi ai bai fahimci fassarar abin nan haka take ba, shi dai an rubuta aka ce masa ga abin da yake ciki, ya sa hannu ya kuma sa hannu. Saboda ka a rubuta shi da yaren da kowanne ɗaya daga cikinsu yana fahimta, ta yadda za a gaya masa ko kuma za a karanta bayan an gama rubutawa ya ji cewa eh, abin da ya shifta ɗin nan shi aka rubuta masa. Amma a zo shi baya jin Turanci kuma zo ana kawo wani lauya ya zo ya rubuta Turanci, ƙarshe a bashi ya sa hannu, kuma daga rikici ya zo ya ɓarke aka je aka ce to ai gashi ka sa hannu, a zo ana fassara masa turancin da aka rubuta, ce to ai shi bai san haka turancin yake nufi ba. To kaga a nan tun farko bai kamata a samu wannan ba. Saboda ka sai a rubuta abin da zai fahimta, da yadda in ya sa hannu ya san me ya sa wa hannu. Saboda ka ce wal yaktub bainakum katibun bil adli, ana nufin abin da zai zama adalci ga duka ɓangarorin guda biyu, da wanda zai ba da bashi da wanda za a bawa bashi. A nan kalmar wal yaktub bainakum katibun bil adli ba sifar shi mai rubutawa bace al adl, sifar abin da zai rubuta zai zanto da adalci, shi yasa ma ba'un ta shiga ciki. Bil adli, wato abin da zai rubuta din ya zanto adalci ne, ya zanto gaskiya ne, ya zanto haka yake, babu daɗi, babu ragi, babu cuta, babu cutarwa. Wannan shine bil adl din. To amma duk da haka ya zanto kuma wanda zai rubuta din shi ma ya zanto adali din ne, ya zanto shi kansa adali din ne, domin in ya zanto fasiki ne wanda ba adali ba, to kaga ba za a iya amincewa da abin da zai rubuta ba. Kuma faɗar Allah subhanahu wataala da ya ce liyaktub bainakum, ya ce bainakum, kalmar bainiya a nan tana nufin ya zanto da wanda zai ba da bashin da wanda aka bawa bashin duk suna gurin. Zai zanto ɗaya yana nan ɗaya baya nan, domin bainiya ɗin ba za ta tabbata ba sai in ya zanto kowanne yana nan, shi mai rubutun yana tsakiyarsu. Saboda haka yana ana shifta yana rubutawa. Saboda haka idan ya zanto ɗaya yana nan ɗaya baya nan, to za a iya samun tangarɗa in ba da wakilci ba ne ya zanto aka yi rubutun. Sannan da Allah subhanahu wataala ya ce wal yaktub bainakum katibun, aka kawo shi nakira. Nakira a nan yana nufin cewa ba a sharɗanta sai wani marubuci wato ƙayyadajje sai shine zai rubuta ba. Wato kowane marubuci da za a samu wanda yake iya rubutu kuma ya san ƙa'idojin da ya kamata a kiyaye lokacin da za a rubuta wannan yarjejeniya zai iya zama mai rubutun. Saboda haka ba a ce sai wani dole sai shine idan ya rubuta aka yadda ba, in ba shi ba ba a yadda ba. Saboda haka nan na kira ce fi siyaqi al'amr wanda ta ke tufidu ta'yin, abin la tufidu ta'yin, ba ta nuna cewa sai wani ne kawai. Allah ce wala ya aba katibun an yaktuba kama allamahu Allah. Aka dawo kan shi wanda zai wato zai yi rubutun, Allah subhanahu wataala ya ja kunnensa cewa kada ya ƙi rubutawa kamar yadda Allah ya sanar da shi. Wala ya aba katibun an yaktuba kama allamahu Allah, kada shi marubucin ya ƙi rubutawa kamar yadda Allah ya sanar da shi. To duk wanda aka neme shi da ya rubuta abin da yake tsakanin masu bashi na bashinsu, aka kirawo shi aka ce gashi abin da ake buƙata daga wajensa, to kada ya ce zai kiya. Wannan wani hukunci ne sabo, ba shine wancan hukuncin wal yaktub bainakum katibun bil adl. Wancan maganar wanda zai rubuta ake ga yadda ake so ya rubuta. Sannan shi kuma wanda zai rubuta din, Allah subhanahu wataala ya ce to kada shi kuma bayan an neme shi ya rubutun ya ce ba zai rubuta ba. A'a, ya sani cewa Ubangiji subhanahu wataala Ya ba shi wannan ilimin domin ya amfanar da wani da shi. Don haka kada ya ce zai hana wannan amfanin da Allah subhanahu wata'ala ya danka a hannunsa. Da zarar aka nemi ya rubuta wani abu na bashi, to ya karɓa kira ya zo ya rubuta, matuƙar ba wani uzuri ne da zai hana shi ba. Ya sani cewa wannan ilimi da Allah subhanahu wata'ala ya bashi kyauta ce ya masa, kuma akwai da yawa waɗanda suna nan su ma za su so a ce sun sani, sun iya abin da ya iya, amma Allah subhanahu wataala ya zaɓe shi ya ba shi wannan ilimin. Don haka bai kamata shi kuma ya yi wa mutane rowa ba. Ya sani cewa ni'ima ce ta Ubangiji Allah ya masa, shi ma ya kyautata kamar yadda Allah ya kyautata masa, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik, ka kyautata kamar yadda kai ma Allah ya kyautata maka. Ce wazkurullaha wazkuruhu kama hadakum, ku ambace shi kamar yadda ya shiryar da ku, wato kamar yadda Allah subhanahu wataala ya muku tagomashi ya ba ku shiriya, to kuma ku riƙa ambatansa domin ya zanto godiya ce ga wannan shiryar da Allah subhanahu wataala ya muku. Saboda haka Allah subhanahu wataala ne jan hankalin wanda Allah subhanahu wataala ya bashi ilimin rubutu kuma ya san ka'idojin da ya kamata a kiyaye wajen rubuta wannan bashi, ya da zarar aka neme shi yi wannan, to kada ya ce ba zai yi ba. Ya sani cewa ni'ima ce Ubangiji subhanahu wataala ya masa, shi ma ya kamata ya mayar da wato godiyar wannan ni'ima ta hanyar ya koyar da wani. Hadisi ya tabbata cikin sahihaini daga Abu Dharr radiyallahu ta'ala anhu, yace ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yana cewa inna min as-sadaqati an tu'ina sani'an aw tasna'a li akhraq. Yana daga cikin sadaka wanda kaga yana wani abu, yana wata sana'a, ya nemi taimako ka taimaka masa akan sana'arsa. A wasu ruwayoyi, a wasu nusakh, an tu'ina dha'i'an, wato wanda yake cikin fagawe, wato ya kasa gane kan abu, ko saboda ya ɓace ko saboda rashi ya kasa yadda zai yi abu, ka taimaka masa. Akwai ruwaya da take an tu'ina dha'i'an, akwai kuma an tu'ina sani'an. Sani'an mutum ne yana ya iya abu, yana buƙatar taimako akan abin da ya iya, ka taimaka masa, yana daga cikin sadaka. Aw tasna li akhraq, ko kuma wanda shi bai iya komai ba, ba zai iya da kansa ba, kamar wanda da zai ke buƙatar a rubuta masa, ba zai iya rubutun ba, to ka taimaka masa ka rubuta masa, wannan yana daga cikin sadaka. Za mu ga cewa a lokacin da wannan aya ta sauka, a lokacin Larabawa rubutu bai yawa a cikinsu ba, domin an sani cewa Laraba al'umma ce, kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam ce inna ummatun ummiyya la nahsibu wa la naktub. Wato rubutu ba yawa, ba su da yawa a cikin sauka, 'yan kaɗan ne suka iya rubutu, 'yan kaɗan ne suka iya rubutu. Saboda haka akwai buƙatar taimako ga duk lokacin da aka ce ana son a rubuta bashi, to dole ne an samu wanda za su rubuta ɗin tsaya su taimaka, saboda masu rubutun ba su da yawa. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ya ƙara jaddada wa su masu rubutun cewa kada su kuskura su ce za su kiya lokacin da aka nemi su rubuta. Wala ya aba katibun an yaktuba kama allamahu Allah. Sani cewa ilimin da yake takama da shi kyauta ce daga Ubangiji subhanahu wataala. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cikin hadisin da Abu Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah da Imam Ahmad suka rawaito daga Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, manzo sallallahu alaihi wa sallam yana cewa man su'ila an ilmin fakatabahu aljamahu Allah bi lijamin min narin yawm al-qiyamah. Wanda duk za a tambaye shi wani abu na ilimin sa amma ya ɓoye tare da ya sani, to wannan Ubangiji subhanahu wataala zai masa linzamin wuta ranar gobe kiyama. Saboda haka shi mutumin da Allah subhanahu wataala ya bashi wani ilimi kuma aka buƙaci taimako ta fuskar ilimin da ya bashi, to ya tsaya ya taimaka. Ibn Ashur alaihi rahmatullah yana cewa ma'anar kama allamahu Allah, shi yana daga cikin ma'anar kama allamahu Allah shine ya rubuta wannan bashin kamar yadda yake gaskiyarsa, kada ya ƙara kada ya rage, la yujhif wa la yuwarib, kada ya rage musu abin da yake na bashin, kada kuma ya yi wasu ƙumbiya-ƙumbiya ko wani dungu a ciki, domin Allah subhanahu wata'ala bai koyar da shi komai sai gaskiya. Gaskiya ce Allah subhanahu wata'ala ya koyar da shi, to in ya tashi rubutu to ya rubuta ita gaskiyar, wanda kuma ita gaskiyar da ita ce al-mustaqirru fil fitra, ta ce tun farkon halitta Allah subhanahu wata'ala ya halicci dan adam da ita, Sai dai ya karkace. Ma duk ɗan adam, Ubangiji subhanahu wata'ala asalin halittarsa ya yi shi kamilin mutum, nagartacce, nitsatse, wanda ya san ya kamata. Sai dai da ƙarshe shaidan ya ja shi ko wata guguwa ta duniya ta ja shi ya karkace ya bar hanyar Allah. Saboda haka ya sani cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya halicce shi bisa fitra, ya ba shi ilimi mai nagarta. Don haka in ya tashi ya rubuta abin da yake gaskiya, kada ya bari son zuciya ta karkatar da shi ya canza wani abin da Ubangiji subhanahu wata'ala bai yarda ya canza ba. Wannan yana daga cikin ma'anar da Ibnu Ashur ya bawa faɗar Allah kama allamahu Allah, wato kama allamahu Allah, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya sanya gaskiya tare da shi, to ya rubuta wannan bashin kamar haka. Yace kuma tana yi wa ya zanto kafin ɗin nan kafin muqabala ce, li muqabalati shay'i bi mukafi'ihi, kamar yadda muka yi tafsirin farko. Wato kamar yadda Allah ya sanar da shi ilimin abin da bai sani ba, to shi ma ya bayar da wannan ilimin inda ya kamata ya bayar, ya rubuta wa masu buƙatar ya rubuta musu, ya amfanar da mutane don ya zanto godiya ga Allah subhanahu wata'ala bisa yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya hore masa ilimin sanin wannan rubutu har ya zanto ana neman taimakonsa akan wannan. A wannan yana nuna cewa shi wanda za a nemi ya rubuta kada ya dage ce sai an biya shi, kada ya ce in ba a biya shi ba zai rubuta ba. Saboda haka aka ce ya zo ya rubutu, ya ce to farashin rubutunsa kaza ne. A'a, falyaktub, Allah ce ya rubuta. Wala ya aba katibun an yaktuba kama allamahu Allah falyaktub. Shi kada wanda yake marubucin ya ki rubutawa kamar yadda Allah ya sanar da shi. Allah ce ya rubuta. Saboda haka umarni ne daga Allah subhanahu wata'ala, kuma godiya ce ta ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ya masa na wannan ilimin da aka bashi. Idan ya zanto a ce daula ce za ta iya ɗaukar nauyin wasu waɗanda za ta iya biyan su albashi akan cewa duk sanda aka ƙulla wani ciniki su rubuta ana biyan su albashi, wannan babu laifi, kamar yadda ake ɗaukan nauyin malaman makaranta ana biyan su suna karantar da 'ya'yan musulmi. To haka nan inda za a ce a cikin kasuwa a samu waɗanda za a ɗauke su aikin rubutu ɗin, da zanto kuma ana biyan su, gwamnati tana biyan su, wannan babu laifi, ba su yi kuma abin da suka karɓa bai zan laifi. In ya wani abin da zai riƙe kansa da iyalansa, shi kuma yana yin wancan aiki fi sabilillahi, wannan babu laifi. To haka nan shi ma alkatibu ɗin, inda za a samu gwamnati ta ɗauki nauyinsa ta riƙa biyansa don ya riƙa yi wa mutane irin wannan aiki, to wannan babu laifi, ba za a ce ko ya aikata abin da ko ya karɓi abin da bai halatta ba. Ya karɓi abin da ya halatta ne, domin daga baitul mali, daga arzikin da yake na baitul mali ne aka biya shi. Amma idan ya zanto shi ya tsaye da kansa cewa ba zai rubuta wa kowa ba sai waɗanda suka biya shi, to wannan ya saba wa umarnin Allah subhanahu wataala da ya ce su rubuta. Haka lauyoyinmu musulmi sani, in dai mu'amala ce irin wannan ta bashi, aka ce zo ya rubuta abubuwan da ya dace, kada ya ce sai an biya shi sannan ya rubuta. Allah cewa yayi wala ya aba katibun an yaktuba kama allamahu Allah. Saboda haka umarni ne kuma Ubangiji ya ja kunnensa kai ya kuskure ya ce yaƙi. Yayin da ya ce sai an biya shi, kaga ya ce yaƙi, ma'ana in ba a biya shi ba ba zai yi ba, in an biya shi yayi, in ba a biya shi ba ba zai yi ba. Kaga wannan ya zama yaƙi din da Allah ce kada ya ƙi. Saboda haka in su waɗanda suka sa shi ɗin suka yi ga dama ba tare da ya sharɗanta musu ba suka ba shi wani abu, wannan kuma kyauta ce daga wajensu, wannan baya zama laifi don ya karɓa. Amma kai ya zanto wannan shine sharaɗin rubutawar, dole ne ya rubuta kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya sanar da shi. Kuma wannan faɗar Allah subhanahu wata'ala kama allamahu Allah, wannan yana nuna cewa dukkan wani abin da mutum zai samu na ilimi taimakon Allah ne, karantarwa ce ta Ubangiji. Ta kowace hanya zai same su, ta hanyar gani, ta hanyar sauraro, ta hanyar ji, ta hanyar karatu, duk wata hanyar da zai bi ya samu wannan ilimin, to wannan ilimin daga Allah yake, karantarwa ce daga Ubangiji. Allama al-insana ma lam ya'lam, Allah ne ya sanar da shi abin da bai sani ba. Saboda duk wani ilimi dan adam yake tinƙaho da shi, sawa'un na rayuwar duniya ne ko na lahira ne, na addini ne ko na duniya ne, wannan koyarwa ce daga Allah. Allah ne subhanahu wataala ya koyar da shi. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Saboda ka san da kuka zo duniya baka san komai ba, Haka kowa Allah subhanahu wataala yana samar da shi, ya kawo shi duniya jahili fitik, ba abin da ya sani, la ta'lamuna shay'an. Amma Allah ya ba su kafofi wanda da su ne zai iya sanin abubuwa da gani da ji da zuciyarsa. Ubangiji subhanahu wataala ya sanya waɗannan su ne alhawas waɗanda ta hanyar su zai iya samun ilimi. To wannan duk daga Allah ne subhanahu wataala. Allah ce kuma ya yi muku wannan ne domin ku gode masa. Godiyar Allah shine ka sanya wannan ilimin a inda Allah subhanahu wataala ya umarce ka ka asa shi, ka yi abin da Ubangiji subhanahu wataala ya umarce ka ka yi. Allah ya ce wal yumli lillazi alaihi alhaq, wanda haƙƙin yake a kansa yayi shifta, yayi shiftar, ya wato yayi shiftar wannan bashin. Wanda haƙƙi yake a kansa shine wanda ya karɓi bashi, shine haƙƙi yake a kansa. Anan wal yumli lillazi alaihi alhaq daga abin imlal ne. Akwai luga guda biyu ce, akwai imla bil hamza, akwai imlal bil lam. Luga ahlul Hijaz ita ce imlal, ita ce wannan alqur'ani ya zo da ita anan, wal yumlil alladhi alaihi alhaq, daga imlal ne, ana nufin shifta. Akwai lugat bani lugat Tamim, ta kuma imla bil hamza, wa hiya tumla alaihi bukratan wa asila. Tumla nan daga imla ne. Saboda dukkan lugogin, duka harsunan guda biyu alqur'ani ya zo da su. Abinda ake nufi da imla ko imlal, wato shifta, shine zanto ana gaya wa mutum magana shi kuma yana rubutawa, ana gaya masa yana rubutawa, shine ake kira shifta. Saboda haka shi wanda ya ci, shi wanda ya karɓi bashi shine zai riƙa shiftar abin da ya karɓa, bashin da ya karɓa, yana faɗa wa shi mai rubutu, yana rubutawa, yana faɗar abin da yake kansa. Wane wane ya bani bashin kaza, shi zai faɗi amount ɗin da ya bashi, shi kuma zai faɗi lokacin da suka yi zai dawo da kuɗin. Duk shi zai riƙa faɗa, shi kuma mai rubutawa yana rubutawa. Allah ce wal yumli lillazi alaihi alhaq, wanda haƙƙi yake a kansa yayi shifta. Wal yattaqillaha rabbah, ya kuma kiyaye ubangijinsa, ya kiyaye Allah ubangijinsa. Wala yabkhas minhu shay'a, kada ya rage komai a ciki. Wato Ubangiji subhanahu wataala yana gargaɗin sa da kiyaye Ubangiji, ya kiyaye uƙubar Allah subhanahu wataala, wanda shine ubangijinsa, shine abun bautarsa da babu wani abun bauta da gaskiya sai shi, shine kuma mahaliccinsa da ba shi da wani mahalicci shi, shine wanda yake mulkinsa, shi yake mallakarsa, shi yake sarrafa shi yadda ya ga dama. Sannan duk wata ni'imar da yake ciki shine ya bashi ita. Saboda haka anan akwai jan hankali da kwadaitarwa da tsoratarwa daga hukumar Allah subhanahu wataala da kuma kwadaitarwa cikin rahamarsa, cewa mutum ya kiyaye Ubangiji subhanahu wataala, ya faɗi gaskiya, kada ya ɓoye wani abu. Wala yabkhas minhu shay'a, kada ya ɓoye wani abu, kada ya rage wani abu daga cikin wannan bashi. Shay'an anan nakira ce tufidul umum, kowane irin abu, duk wani abin da yake haƙƙi ne a kansa, duk ƙanƙantarsa, ya tabbata ya faɗe shi a cikin wannan shifta ɗin, kada ya rage shi, kada ya rage yawansa, kada ya rage kaifiyarsa, sifarsa, ko menene da yake kansa, ya yi bayaninsa, ya yi bayanin yawansa, sifarsa, nau'insa, girmansa, ko menene da yake kansa, kai ya rage wani abu. Shine yasa aka ce shai'a, duk wani abin da yake haƙƙi ne a kansa ya faɗe shi. Dan da Allah ce wal yattaqillaha rabbahu wala yabkhas minhu shay'a, muna da damiri guda biyu. Wal yattaqillaha, ya ji tsoron, ya kiyaye ubangijinsa Allah, ko ya kiyaye Allah ubangijinsa, sannan kada ya rage. Wa ake magana a kansa? Ana nufin wanda ladhi alaihi alhaqu ko kuma shi mai rubutu. Can akwai mai rubutu da aka ce wala ya bakatibun an yaktuba kama allamahu Allah falyaktub wal yumli lilladhi alaihi alhaq wal yattaqillaha rabbah. Ana nufin shi mai rubutu ya kiyaye Allah, kada ya rage wani abu cikin abin da ake gaya masa, ko kuma ana nufin shi wanda yake da bashin. Yana yiwa yana komawa zuwa ga allazi alaihi alhaq. Allazi alaihi alhaq shine wanda shine aqrabu mazkurin ila dhamirin, shine kusa da dhamirin, tunda ce wal yumli allazi alaihi alhaq, wanda haƙƙi yake akan sa yayin shifta, sai aka ce wal yattaqillaha rabbah. Kaga maganar tafi kusa da wanda haƙƙi yake akan sa, shine wanda ya karɓi bashi. Wannan shine tafsirin mafiya yawan malamai, Sa'id ibn Jubair Cewa shi wanda ake ba wa bashin shi ake magana da wannan, shi ake ma wannan gargaɗi cewa wala yattaqillaha rabba wala yabkhas minhu shay'a, kada ya cuci wanda yake bashi bashi ta hanyar ya rage wani abu, ya ji tsoron Allah subhanahu wataala, ya ji tsoron ukubarsa. Sannan ya htabil, zai iya yiwa yana komawa zuwa ga shi wanda yake rubutun, shine katib din da Allah ya faɗa cewa ya ji tsoron Allah wajen rubuta abin da aka yi masa shifta, ya rubuta gaskiya, kada ya rage wani abu, kada ya ga cewa waɗanda suke masa shifta, wanda yake masa shifta ɗin nan baya iya karatu, baya iya karatu, don haka zai rubuta abin da ya ga dama, to shi ma ya ji tsoron Allah. Saboda haka ijazi ne a nan na balagar Alƙur'ani, duka biyun zai iya yiwa duka biyun wannan gargaɗi ya shafe su, ya shafi shi wanda zai bada aka ba shi bashin, tunda shi ne zai yi shiftar abin da aka bashi, hakanan ya shafi shi ma mai rubutun. Dukansu su kiyaye Allah Ubangijinsu, kada su rage wani abu. Shi wanda yake shiftar abin da aka bashi, yake dictating din abin da aka bashi cewa an bani kaza, an bani kaza, in wani abu ne wanda yake mai sifa ya faɗi sifarsa yadda take, kada ya rage sifarta, in girma gare shi ya faɗi girmansa, kada ya rage girmansa, ya faɗi sanda aka bashi da sanda ake buƙatar ya kawo ya dawo da shi, duk ya faɗa daidai ba tare da ya rage komai ba. Haka nan shi ma mai rubutun yadda ake gaya masa ɗin nan ya tabbata ya rage abin ya rubuta biyan bashi, kuma da ƙarshe a ce ai a takardar nan an ga wani abu wanda shi kuma yana cewa bai san da shi ba. Haka ya tsaya ya rubuta abin da yake gaskiya. Saboda haka dukan su biyun in an ga dama za a iya cewa wannan gargaɗin ya shafe su. Saboda da Allah subhanahu wataala ya ce wal yaktub wal yattaqillaha wala yabkhas minhu shay'a, minhu ɗin nan damirin yana komawa zuwa ga shi wannan haƙƙi, wato shi wannan bashi, kada ya rage komai a cikin sa. Al-bakhs da ake wala yabkhas, aka yi amfani da kalmar al-bakhs. Al-bakhs tana nufin ka rage abu amma a ɓoye ba tare da wani ya kula ba, wato ka rage abu amma a cikin da wata siga haka a ɓoye ba tare da mutum ya ankara ba. Yana daidai, yana kusa da lafazin al-ghabn a larabci. Saboda haka anan Ubangiji subhanahu wataala ce wala yabkhas minhu shay'a, saboda galibi irin wannan za a yi shi ne a lokacin da shi wanda yake ba da bashin ba zai ankara ba, shi wanda yake shifta din yayi wata dabara da zai rage wani abu a cikin abin da aka bashi bashi, ko kuma shi mai rubutun yayi wata dabara da zai rage wani abin da aka yi masa shifta a kansa. To sai aka yi amfani da kalmar bakhs a nuna cewa kada a bi wata hanya ta dabara ta wayo a ce za a rage wa mutum haƙƙinsa. Saboda haka a taƙaice a nan Ubangiji subhanahu wata'ala yana umartar wanda haƙƙi yake a kansa, shine wanda ya ci bashi, cewa ya ji tsoron Allah yayin da yake shiftar wannan bashin ga mai rubuta shi. Allah subhanahu wata'ala yana tunatar da shi shi wane ne, tunatar da shi shine Allah kuma shine ubangijinsa wanda ya halicce shi daga babu, ya ciyar da shi ni'imarsa, wanda ya hore masa zuciyar wannan mutumin da ya bashi bashi, har ya ji tausayinsa, ya yarda da buƙatarsa, har ya yarda cewa zai bashi bashi. Domin ba don Ubangiji subhanahu wataala ya hore masa zuciyarsa ba, ai da ba zai bashi ba. Saboda haka rububiyar Ubangiji ta yi aiki akan wannan bawan Allah har ya yarda zai bashi bashi. To ya tuna zatin Ubangiji subhanahu wata'ala da yake cike da jalala da haiba, ya tuna kuma rububiyar Ubangiji subhanahu wata'ala take ɗauke da ni'ima da ni'imomi daban-daban da ya yi masa. Saboda kaga anan akwai kwadaitarwa, akwai kuma tsoratarwa. Akwai tsoratarwa tuna wa mutum haibar Ubangiji, shi wal yattaqillaha, tuna masa haibar Allah subhanahu wataala, zatin Ubangiji, ilahiyar Ubangiji. Sannan kuma akwai kwadaitarwa tuna masa rububiyar Ubangiji, yattaqillaha rabbahu, tuna masa rububiyar Allah. Rububiyar Allah shi ta danganci ni'imomin da ya yi masa har ya samar masa da wannan damar, har ya samu bashi daga wajen ɗan uwansa. Duk wannan ƙarƙashin rububiyar Ubangiji ne haka ta samu. To kada ya manta da waɗannan abubuwa guda biyu, ya gode wa Allah subhanahu wata'ala akan waɗannan. Ta yaya zai gode masa? Ta ya zanto yayi abin da ya dace, yayi abin da ya dace lokacin da yake shiftar wannan bashin za a rubuta, ya ga cewa ya faɗi gaskiya, Sannan shi ma kuma wanda ya bashi bashi ya yi masa godiya, domin man la yashkurin nas la yashkurillah, wanda duk baya gode wa mutane to ba zai gode wa Allah ba. Ya gode masa akan wannan abin da ya yi masa. Bayan wannan hani sai kuma Ubangiji, bayan wannan umarni sai kuma Ubangiji subhanahu wataala ya kawo hani, wala yabkhas minhu shay'a, kada ya rage komai, saboda zuciyar dan adam cike take da kwaɗayi. Wa uhdiratil anfusu shuh, an halicci dan adam da san ruwa da kwaɗayi. Innal insana khuliqa halu'a. Saboda haka akwai wannan kwaɗayin da Allah ya halicci dan adam da shi, zai iya kwasarsa ya ce bari ya rage wani abu daga cikin haƙƙin da yake kansa. Saboda haka sai aka ƙara tsin kunnensa cewa wala yabkhas minhu shay'a, kada ya ce zai wata dabara ta yadda zai rage wa mai haƙƙi haƙƙinsa ta kowace hanya. Kada a buɗe wata ƙofa ko ta lokacin da ake shifta ɗin a yi wata magana ko wani dungu wanda ƙarshe in aka zo biya a yi amfani da wannan dungun wajen biyan mutum haƙƙinsa yadda ya kamata. Saboda haka kaga a nan in ka duba za ka ga Ubangiji subhanahu wata'ala duk yana wannan umarni da hani domin a kiyaye haƙƙin mai haƙƙi, kada ya zanto haƙƙin wani ya saraya, kuma a ci gaba da tabbatar da kyakkyawar alaƙa da ainihin amincewa juna da ke tsakanin mutane. Kada a samar da wata ƙofa da shaiɗan zai shiga ya yi amfani da ita wajen ya lalata zumunci tsakanin mutane, ya lalata abin da ke tsakaninsu na taimakon juna. Domin da zarar ya zanto za a iya samun ɓaraka a irin wannan, to taimakon junar da take tsakaninsu sai a rasa ta. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala yake ta wannan umarni da hani domin a tabbatar da wannan. Saboda haka anan kaga Ubangiji subhanahu wata'ala bai ce shi wanda ya ba da bashin shine zai shifta ba, sai aka ce shi wanda aka ba wa bashin shi zai shifta. Ba a ce kai da ka bashi bashin kai za ka faɗa to ni wane na bashi bashi, a shi ya riƙa cewa ni wane na karɓi bashin wane kaza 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 kaza. Domin babu abin da ya kai mutum ya yi wa kansa ikirari da kansa, domin wannan ta fi zama hujja akan komai. In ya zanto shi wanda ya bada bashi ne kica wane ya karɓi kaza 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 a gona, zai ci ƙarya ki ya ce haka ma ya ce ai ni ban ba sa haka ya karbuta ba, ka ji wai ashe kaza ya riƙa gaya masa ina. To amma in shi ya rubuta to kaga akwai ikirari, shi da kansa ya yadda. To wannan shine sayyidul adilla a ka'idar musulunci, babu sama da wannan. Mutum ya yadda da kansa cewa shi kaza kaza akwai kaza a kansa, shine al-iqrar. To saboda haka sai Ubangiji subhanahu wataala ya ce shi ya faɗa da kansa, saboda in ya faɗa da kansa kuma babu wata rana kuma da zai zo ya zame ya ce shi bai yadda ba. Maganar ka ce kai ka faɗa aka rubuta kuma ga sa hannunka a nan. To wannan shi ka'idar musulunci, duk da cewa dokoki na ɗan adam duk sun rikita abubuwan saboda babu Allah a ciki. Saboda haka mutum zai zo ya ta ikirari, ya ta ikirari. A yanzu da zamani ya ci gaba har ana rikodin ɗinsa, yana ta bayani, yana ta bayani, an je gaban alƙali wannan ikirarin duk bai yi ba, duk bai yi ba, sai in yayi a gaban alƙali. Saboda haka shi kuma lauya zai ce in an je gaban alƙali ka ce ban yi ba, ka Musa. Shi kuma zai ƙara ɗora shi akan. To shi yasa sai ka ga yanzu ga cewa masu laifin nan duk gashi ana kama su, ana kama su, ana yi musu bidiyo, ana interrogation ɗinsu, ana nuna su gashi suna ta bayani dalla dalla, daki daki yadda suka yi laifin, suna faɗar guraren da suka yi da sanda suka yi da waɗanda suka taimaka musu. Wani ma har ka ji in an yi ɗan gaba sai ce na ma manta ban ce kaza ba, irin ya dan dawo baya ya ce ah na manta ma ban gaya muku akwai kaza kaza kaza, wanda yake nuna maka willingly yake yin convincing ɗinsa. To amma in aka je gaban alƙali duk wannan a banza ne, ba za a aiki da shi ba. Sai a ce sai in gaban alƙali ya ce, shi kuma lauyoyi sai su ce kakkace kayi, saboda haka sai a hana shi ya faɗa. Ce ba ma sai kayi magana ba, lauya zai ce ba kakka ma yi magana. To kaga Kaga dole ne haƙoƙi su ta ɓacewa a haka, dole ne haƙoƙi su ta tafiya a haka. Amma shari'ar Allah ba haka take ba. Shari'ar Allah in mutum ya zo ya yi iƙirari to ya gama ba da hujja, tafi a samo shaidu, tafi a samo shaidu ko a yi rantsuwa. To shi yasa Allah subhanahu wataala anan ya ce shi wanda ya karɓi bashi shi zai yi shiftar da kansa. In yayi shifta ko duk abin da ya rubuta ya faɗa ya ce ya karɓa aka rubuta, to ko da daga baya ya zo ya ce kuskure yayi ko subutar baki yayi ko ba haka yake so ya faɗa ba ko rafkanuwa yayi, duk ba za a karɓa ba, ba za a karɓa ba. Abin da ya faɗa ɗin nan shi na farko shine abin da za a yi la'akari da shi. Sannan Allah subhanahu wataala ya ce fa in kana alladhi alayhi alhaqqu safihan aw da'ifan aw la yastati'u an yumilla huwa falyumlil waliyuhu bil 'adl. To idan ya kasance wanda haƙƙin yake a kansa, in ya kasance wawa ne, aw da'ifan ko mai rauni ne, aw la yastati an yumilla huwa, ko kuma shi da kansa ba zai iya yin shiftar ba, falyumlil waliyuhu bil adl, to waliyinsa majibincin al'amarinsa yayi shiftar da adalci. Anan Ubangiji subhanahu wataala togaciya idan ya zanto shi wanda haƙƙin yake a kansa, wato wanda ya ci bashin, wanda ya karɓi bashin, allazi alaihi alhaqu, wanda ya karɓi bashin, sai ya zanto safihan, wato mai ɗan rangwamen hankali ne, shine as-safa, shine khiffatun fil aql, mutum yana da ɗan rangwamen hankali, saboda haka wani lokaci yakan yi wasu abubuwan da bai kamata a ce mutum mai shekarunsa ya yi ba saboda wauta, ko yana wasu abubuwa da bai kamata a ce mutum mai mutunci yana yin su ba saboda wauta. To wannan shi ake kira safi. Safa a ɓangaren dukiya, ya zanto mutum bai san ciwon dukiyarsa ba, yana tozarta ta ba tare da damuwa ba, ko in an ba shi abin da ya kamata ya yi na haɓaka dukiyarsa sai ya lalata. To wannan ana kiran shi safi ta ɓangaren dukiya. Wani zai zanto a komai yana da wayo, amma ta fuskar dukiya kuma safihun ne, wawa ne. Saboda duk abin da aka bashi a hannunsa zai lalata shi. Da wahala a bashi wani abu kaga ya alkinta wannan abin ko ya ciyar da wannan abin gaba ya haɓaka shi. To wannan sunan shi safi. To in ya zanto shi wannan da ya ci bashin safihi ne, wawa ne, ko kuma da'ifan, ko kuma mai rauni ne, mai rauni wato zanto yaro ne kankani, ko kuma a'a ba shi da hankali, yana ɗan taɓin hankali, aw la yastati an yumilla huwa, ko kuma shi ba zai iya yin abin nan ba, ba zai iya shiftar da kansa ba, ba zai iya shiftar da kansa ba saboda kila bebe ne baya iya magana, kurma ne baya iya magana, ballantana ya faɗa a cewa na karɓi bashi kaza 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 ana rubutawa, ko kuma a'a ya turo an karɓa baya nan, saboda ka kaga baya nan yayi tafiya, za a rubuta kuma abin da ya karɓa, ko kuma ba shi da lafiya ba zai iya halartar gurin a rubuta ba. To shikenan sai ya kawo na'ibi, sai a kawo wanda zai wakilce shi, wanda zai wakilce shi ko mahaifinsa ko ɗan uwansa ko kakansa, wani wanda yake da kusanci da shi, sai ya zo shi ya yi wannan shifta. Kuma abin da ake buƙatar wancan ya yi na adalci, shi ma haka ake buƙatar sai ya yi na adalci wajen yin shifta ɗin nan, kada ya rage komai, kada ya cutar da wanda yake ba da bashi, kada kuma ya cutar da ɗan uwansa. A nan Ibn al-Arabi yana cewa malamai sun yi saɓani game da faɗar falyumlil waliyuhu, waliyuhu ɗin nan waliyin wa ake nufi, waliyin mai haƙƙi ko kuma waliyin wanda yake da haƙƙi a kansa? To akwai suka ce waliyin mai haƙƙi ake nufi. Fa in kana alladhi alayhi alhaqqu safihan aw da'ifan aw la yastati an yumilla huwa falyumlil waliyuhu ay waliyul haqqi. Ce waliyul haqqi ake nufi, saboda haka ana nufin wanda yake da bashin sai yayi shiftar. Wasu kuma suka ce a ana nufin waliyuhu ay waliyu alladhi alayhi alhaq, ana nufin waliyin shi wanda bashin yake, wanda ya ci bashin shi ake nufi. Da kuma wannan shine yafi zama daidai, saboda zamirin yana komawa ne zuwa ga, don ba a cewa waliyul abin nan waliyul haqqi, sai dai a ce waliyul ladhi alaihi alhaq, shi wanda haƙƙin yake a kansa, waliyu sahibul haqq alladhi alaihi alhaq, Shine ake nufi da wannan waliyi din. Saboda haka anan shine wanda zai zo yayi wannan shifta, kuma duk abin da ake buƙatar shi wancan yayi da kansa, to shi wannan idan yayi, to shikenan ya lazimci shi wannan mai haƙƙi, wanda haƙƙi yake kansa. Wato in ya zanto na'ibinsa ya zo ya yi shifta, ya ce kaza da kaza da kaza da kaza ake bin sa bashi, to ya lazimci shi wancan na asalin wanda shi ne wanda ya kasa yi din, ko saboda wauta, ko saboda ƙanƙanta, ko kuma saboda wata larura da ta hana shi ya yi wannan shifta ɗin, to ya lazimce shi. Wannan ta sa wasu malamai suka ce wannan yana nuna cewa iƙrarin wasiyyi akan wanda yake yatiminsa, wato mutumin da aka bar mashi wasiya ta wani maraya, duk abin da ya zo ya ikirari akan marayan, suna cewa wannan zai lazimci marayan, saboda shi ne waliyin wannan marayan. Duk abin da ya zo ya ce akwai shi akan wannan maraya ko a cikin dukiyar wannan marayar, to ta lazimci wannan dukiya ta wannan marayan. Kama Ibnu Ashur yana cewa da yawa daga cikin malamai na baya-baya, fuqaha'u, ba su yi aiki da wannan ka'idar ba, domin sadda zari'a. Ba haka ba, za a iya haɗa baki da wanda aka ba wa wasici na kula da dukiyar maraya ya cutar da wannan maraya ta hanyar yin ikirari akan wani abu na dukiyarsa, alhalin ba haka bane. Ya haɗa baki da shi ya ce wannan dukiya ta wannan maraya akwai basussuka da wani na wani a ciki, wanda kuma babu. Ƙa'ida in ya yi ikirarin, kamata ya lizumci mai shi maraya, tunda shi ne waliyinsa. Kamar yadda anan aka ce waliyin wancan in yayi abin da duk abin da ya lizumci wancan, to haka shi ma waliyin maraya. To amma gudun kada a haɗa baki da waɗanda ake bar musu wasici na marayu, a haɗa baki da su wajen cutar da marayu, sai zanto alfuqaha almutaakhirun ba su yi aiki da wannan ba. Don haka in ya kawo wani abin da ya shafi dukiyar maraya, ko da shi wasiyi ne, to ba za a yarda da ikirarinsa ba sai in ya tabbatar da shaidu, sai ya kawo shaidu waɗanda suke nuna cewa abin da yake faɗa ɗin haka ne. Saboda haka anan za mu ga Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da cewa itirafin waliyul lazi alaihi alhaq, wanda yake kansa, in ya zo ya ikirari akan abin da yake kansa, wannan ya lizimce shi. Haka nan wanda zai kawo shi ma a matsayin madadinsa, a matsayin makwafinsa, shi ma abin da duk ya zo ya yi shifta ya yi ikirari da shi, shi ma ya lizimce shi. Kuma wannan har ila yau yana nuna cewa ikirari yana ɗaya daga cikin manya-manyan hanyoyi da ake tabbatar da haƙƙi da su, tunda Ubangiji subhanahu wataala ya umarci allazi alaihi alhaq cewa yayi wannan ikirari. Kuma har ila yau a cikin wannan aya akwai tabbatar da wilaya ga alqasirin, waɗanda ba za su iya riƙe kansu ba saboda ƙanƙanta, yarinta ko hauka ko wani dalili, to ana iya samar musu da wasu wanda za su kula da su, kuma waɗanda za su kula da su za su zama a makwafinsu a duk abin da suka yi na mu'amala, za a zartar da wannan abin. Sannan daga cikin abin da wannan aya take nunawa, duk wanda ka amintar da shi, ka aminta da shi, ka ɗora shi akan wata mu'amala, to duk abin da ya faɗa ko ya yi ikirari ko ya aikata, to dole ka yarda da shi, za ka amince da wannan, ba za ka dawo ka ce baka yarda ba. Saboda haka idan wani ya wakilta wani akan wata mu'amala, wannan mu'amala, wannan mutum da aka wakilta ya je ya zartar da wannan mu'amalar, to ta shafi shi wanda ya wakilta shi. Ba zai dawo ya ce ai shi ba bai yadda ba da wannan mu'amalar da aka yi. In dai har ya wakilta shi akan wannan aiki, to duk abin da ya yi kuma ya zartu, dole ne ya zanto ya karɓi wannan ba tare da ya ja da wannan ba. Allah subhanahu wata'ala ce: in kana alladhi alayhi alhaqqu safihan aw dha'ifan aw la yastati an yumilla huwa falyumlil waliyuhu bil adl. Sannan Allah ce: wastashhidu shahidayn min rijalikum. Sai kuma Allah ya zo magana shaidu guda biyu. Bayan an gama rubutawa, an gama tabbatar da abin a rubuce, to sai kuma a samu shaidu guda biyu. Shaidun nan su waye kamata a sa? Shine abin da wannan gaba ta gaba za ta yi magana a kansa, wanda shine karatunmu na gaba insha Allah. Abin da muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.